WhatsApp ɗin da kuke ganin ta, wallahi ba ƙaramin haukata mata take ba. Yanzu akwai matar da ko abinci ta dafa, sai ta jera abincin a dining table, sai a ɗauko handset kilau, sai a ɗauki hoto, bari in tura wata sallah, sai ta cilla mata. Matarka tana zaune lafiya, ta muku ɗumame da miyar kuka da ɗan koko, an sa siga, tana yi wa Allah godiya, sai kawai a cillo mata. Kawai in ta duba sai ta ga wata kafar kaza ta tare marfin wani kwano ta hada, ga wani chips, ga wani omelette, ga wani cocktail. Da ce Allah sarki, muka rako mata muka yi duniya. Yanzu tana zaune lafiya, wa ya haɗa ta da bala'i? WhatsApp. Da rana ƙawata ta turo mata an yi white rice with salad, an har haɗa abubuwa har da coleslaw. Ita kuma ta yi ɗan wake da mai da yaji a haɗa shi da kan ɓarawo. Ita ma za ta ɗauka ta aika? Kamin ka ankara sai ta fara tada maka hankali. Ta gagara gane cewa hatta yatsun hannunta tsayin su ba ɗaya ba ne. Wannan shine babban bala'in WhatsApp. Yanzu duk handset ɗin mata, in ka koma karɓi handset ɗin matarka ka duba cikin gallery, to in baka samu da yawa baka samu ɗinki kala 50 a ciki. Ba ta da sisi, amma kullum sai an turo mata sabon design na ɗinki. Su ake turowa? Ƙawaye ta WhatsApp. Duk wata atamfa da ta fito Holland da Super Wax, duk wata sai sun fidda sabon design, sai an turo mata. Kenan kullum abin da ake nuna mata fa ana nan ana cin kasuwar duniya, an barta baya. Hankalinta zai kwanta? Ba zai kwanta ba. Duk wani ɗinki da aka yi na fitsara yau a Kano ko a Kaduna ko a Sokoto ko a nan birnin Kebbi, sai ka samu an turo mata ta WhatsApp. Wallahi duk wacce take miki wannan ture-turen banza da wofi ba kawarki bace. Taka mata burki. Ke kika ƙara dafa abinci kika turo min baki aiko mun a cikin kula ba, za mu yi bala'i diki. Kin dafa abinci ki kin cinye da mijinki da yayi, kar ki ƙara turo mun. Kika ƙara turo mun kuma za ki ga tsiya. Idan bata daina ba, ki yi deleting ɗinta, dole ne? Ki zauna lafiya kin tsare imanin ki ko ki zauna lafiya kin tsare imanin ki ba? Wannan shine babban bala'in da ke damun al'umma. Akwai wani ɗan uwa a Kaduna, muna magana da shi, yana aiki a Abuja. Sai yake ce ma matarsa tana masa complain wai kayanta sun yi expiring. Na ce ban gane kayanta sun yi expiring ba. Kun san abin da zai baku mamaki? Akwai wanda nake taɗi da shi yake ga mun an kawo kayan wankin matarsa set 600. Set 600 aka kawo daga wajen mai wanki. Kuɗin wankin naira 300,000 aka yi biya. Nake tambaye sa, kaya set 600 duk kayan ta aka kwashe aka kai wanki? Ya ce an taɓa kwashe kayan duka aka kai wanki, an ɗan ɗiba ne. Na ce to kayan nan da san nawa ne? Ya ce wallahi Allah kaɗai ya sani. Na ce ina ake aje kayan? Ya ce ɗaki guda muke da shi na tara kayanta ne. Jakunkuna ne a cika wannan jaka da kaya a ja tun daga ƙasa har sai da suka tokaro sama. Wai amma wai kayanta sun yi expiring. Sai na ce ban gane ba, ya aka yi kayan suka expiring? Sai ce mu ai ka san Super Wax da Holland duk wata sabon design suke fitarwa. To abin da take so duk watan da ya shigo a ɗinka mata sabbin design na wannan watan. Wai wannan old design ne, design ɗin January ne ko na February shine sun yi expiring. Na ce ya kai? Ce haka ta tada mu hankali, dole na ɗauki miliyan 1 mata. Na ce to gashi, ta je ta ɗan ƙara ɗinka wasu. Bai ba ta miliyan 1 ta je ta ƙara ɗinkawa. Allah mun gode maka da ka kawo Baba Buhari.
Amin.
Wallahi kowa ya ji a jikin shi. Gyara ake. Wallahi gyara ake. Dattijo, ka zo lokacin da ya dace da kai. Duk barayin nan da suka kamfana dan matsa cikin su su dan yi amai kaɗan su dawo mana da haƙƙin mu. Kamo su. Duk wanda ya kamfata sai ya biya. To idan mata tunaninsu a duniya ya kai su ga wannan mataki, me kake tsammani? Ina za a je? Kenan wayannan wayoyi sun zama bala'i a hannunsu. Ya aka suka zama bala'i?
Kullum ba abin da suke tuna.